Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Hajiya Ziza First Lady ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. A ɓangaren Hudai kuwa, Nuwaira ke ta saka mishi kukan munafunci ita ala dole. Me yasa Hajiya Sadiya ba ta santa? Rarrashi tare da ban baki Hudai ya yi ta yi har ta yi shiru. Dama na kisa ne ya ce mata ba san ki ba ne anti ba ta yi. Za ta so ki ne lokaci komai lokaci ne, kin ji Angel? Girgiza kai ta yi alamar to. Shi kuma damuwa falkasar ran shi akan furucin anti, wani lokacin yakan ji ba daɗi, wani lokacin kuma sai ya ji to sai me, ba ma sai ya ƙara shiga harkar yarinyar ba za ta yi masa haka. To tsawon sati ta Jannat ta yi tana zazzaɓi, kullum sai Hajiya Sadiya ta zo duba ta. Hajiya Saliha duk sun zo sun ganta, sai dai har ta warke duk zuwan da Hajiya Sadiya take ba su haɗu da Hudai ba. Hakan ya mata daɗi domin ba ƙaramin haushinsa take ji ba. Aljannatu su ma sun zo, amma da daddare ita da Anwar sun yi fari sun yi kyau da su, masha Allah, amarci ya zauna. Aljannatu kamar ta saka wuƙa ta yanka Nuwaira haka ta ji, domin sun same su a babban falon gidan. Ko Hudai ɗin ba ta kalla ba domin sosai take jin haushinsa, balle kuma wata Nuwaira. Cikin mamaki da alajabi Hudai ya ce kut yana kama baki. Anwar, yarinya nan ne za ta gani ta wuce ko gaisuwa babu? Wani kallon banza Anwar ya yi wa Nuwaira ya sa ta barin falon. Babu shiri cikin sassarfa, domin haka kawai Allah ya ɗora mata tsoron Anwar, sai ta ji kamar mamake ta zai a banza a wofi. Kallon banza bi ta da shi tare da faɗin karuwa, eh karuwar ce, amma ai ta mijinta ba, cewar Hudai cikin masifa. Anwar ma da ya hau ya ce idan ka kuskura ka ƙara maganar matata gaban wannan kazar, wallahi sai ka gamu da ɓacin raina, balle har ka zagi Aljannatu gabanta, domin Aljannatu ta fi matar nan taka komai, ta fi ta fasali, ta fi ta komai, ba za ma a haɗa ba, don haka yanzu matata ba sa'ar wasan yin ka bace, ka kiyaye. Wani malolan bakin ciki ne ya zo ya takure Hudai a maƙoshi, wai Aljannatu ce ta fi ƙarfin nasa yarinya. Ta fi ƙarfinsa yarinyar da kwata-kwata ƙanwarsa ta uku, amma ake masa dogon gargaɗi a kanta. Lallai ya ga alamar raini na son shiga lamarin. Cikin ɓacin rai ya ce wallahi sai na mata dukan tsiya na fitar ta hayyacinta idan baka yi wasa ba. Wani ashar Anwar ya ɗauko ya danna sannan ya ce wanda ya fasa taɓa min mata Allah ya tsine masa albarka. Kai ka ma isa, ai ko da Aljannatu ba ta yi aure ba ta fi ƙarfinka da ke ta. Domin kuwa ta fi ka hankali, balle da mijinta, mijin ma kuma Anwar. Wallahi ka ji na rantse duk ran da gigin haukanka ya tashi kada kan min mata. Allah sai kotu ta shiga tsakaninmu ni da kai. Kai wai an gaya maka auren wannan kazar haukar ne, an gaya maka ita Nuwaira wata abu ce? To duk kana ta yi wa mutane fankama akan wannan akuyar matar taka. To ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Na dai gaya ma, wallahi ka sake ka taɓa min mata sai mun yi shari'a, tunda kwakwalwar kanka na maka ciwo. Anwar yana magana ne yana danna wa Aljannatu kira a wayarsa, tana ɗauka ya ce fito mu tafi. Da to ta amsa sannan ta fito. Jannat na biye da ita, sanye take da baƙar riga da siket ɗinta. Ta yane kanta da ƙyalle, ta yi kyau daidai gwargwado, baƙin fatar ta ya fito. Da kallo duka suka bi ta cikin fara'a da nuna ba komai. Anwar ya ce amaryar ya kike? Murmushi ta yi ta amsa masa kawai.
Ya jikin? Ya tambaya cikin fara'a. Ta ɗaga masa hannu alamar ya yi sauƙi tana fara'a. Masha Allah ya ce, sannan ya kalli Aljannatu ya ce mata maza mu tafi. Ko fara'a babu a fuskarsa da to ta amsa, sannan suka miƙe fita suka yi. Anwar ko kallon inda Hudai yake bai yi ba. Jannat ta bi su a baya har bakin mota ta raka su sannan suka fita. Dawowa ta hankali take tako cikin nutsuwa da kamun kai. A falo ta samu Hudai na kallon shi. Ko kallon shi bata yi ba ta wuce ɗaki. Binta da kallo ya yi shi kan shi ya rasa wai me yake so ne, me yake ayyanawa cikin ransa. Haka dai ya miƙe ya wuce fat ɗin Nuwaira. Bayan wata 2. Abubuwa da dama masu yawa sun faru cikin watanni 2 nan, ciki har da samun ‘yanci da Jannat ta yi a gidan Hudai akan dafa abinci da sauran abubuwa. Hudai amarci ya ƙare an koma aiki akan Nuwaira, daban-daban suke tafiya kowa da hanyarsa. Tana riga shi tashi a ofis kawai sai ta wuce gidan sheƙaya kafin ya koma ta dawo. Abubuwa sun fara canjawa, mahaifin Nuwaira ya kira ta. Tana son ta fara nuna wa Hajiya Sadiya fawa akan Hudai ta ƙuntata mata ta sa ta cikin bakin ciki. To tana tashi daga aiki ta wuce wajen bokan mahaifiyarta bayan komai ya gama. Kankama ya tabbatar mata da ko rijiya ta ce Hudai ya je ya hantsila tabbas babu makawa zai shiga, idan ta hana shi kuma ko umarni ne daga mahaliccinmu sai dai ya wa iyazu billah. Cikin farin ciki ta dawo gidan, tun a daren ta gane maganin ya fara tasiri. Washe gari da safe duka suna gida kasancewar Lahadi, ƙarfe 10 suna falo. Nuwaira ta ce, "My guy, breakfast ba?" Cikin rawar jiki ya ce, "Bari na yi oda kawai." Cikin fara'a ta ce, "Matar ka fa ai ita ya kamata ta haɗa mana ko?" Nan ji ya yi zancen Hajiya Sadiya na dawo masa, amma sai ya ji kamar ana masa wahayi, kawai ya je ya saka Jannat ɗin. Kafin ya yi magana ta fito sanye da hijabi daga faɗinta, da alamu abu za ta ɗauko cikin kicin. Daidai bakin kicin ɗin za ta shiga ta ji Hudai na faɗin, "Ke zo nan, ciwon kai ne ke damun ki?" Don tunda ta tashi ɓarin kanta ke mata ciwo sosai. Kwanta na kicin ya ƙare take son ɗauka a babban kicin ɗin kasancewar Hudai yana zuba komai na amfani. Sosai take jin jiri, tsayawa ta yi, ita bata shiga ba ita kuma bata zo kiran da ya mata ba. Tsawon minti 2 cikin kisa Nuwaira ta ce, "Wai mai gaye ba kiranta kake ba, ko bayan rashin maganar ji ma ta daina yi ne, ko tsantsan raini ne yake ɗawainiya da ita, kana kira tana tsaye?" Cikin hasala da zuciya, dama gashi kamar kuturu idan ya tashi ya miƙe yana faɗin, "Ina miki magana kina ji na? Rashin kunya ko? Ki ce ita ta motsa kenan." Janna dai na tsaye bata ce masa cikanka ba, ba magana take ba balle ko ido ko haƙuri ta bashi ta balle ta kalle shi. Domin ya kawo ta wuya ya kai ta bango, kiris take jira dama. Matsowa gabanta yana masifa yana nuna ta da yatsa yana faɗin, "Ba za ki wuce ki shige ciki ba?" Ɗago kanta ta yi ido jazir ta kalle shi. Nuwaira ce ta ce, "Lallai yarinyar nan wuyanki ya kai yanka." Kafin ta rufe baki Hudai ya ɗaga hannu ya sharawa Jannat wani azababban mari da sai da ya sa ta fita ya cinta. Wani ɗan ƙara kaɗan ne ya fito daga bakinta a take. A take ta faɗa wajen ba numfashi, jini ya fara zubowa a daidai kunnenta ta cikin hijabin. Wani ƙara da kururuwa suka ji daga bakin ƙofa, Hajiya Sadiya ce da Hajiya Saliha. Ya sar da envelope ɗin da ke hannunta ta yi. Takardun makarantar jami'a ta kawo wa Jannat, akan idonta aka yi komai, da gudu ta nufe ta da gyalenta na faɗuwa tana iyo haɗe da salati. Hudai da Nuwaira da suka kame sabida tsananin tsoro da mamakin ganinta a wannan lokacin. Kuka Hajiya Sadiya take inda ta kamo Jannat gaba ɗaya ta ɗaura ta a cinyarta. Ta cire mata hijab ɗin, jini ne sosai ke gudu a kunnen Jannat kuma ba ta numfashi. Cikin muryar da ba su taɓa jin Hajiya Sadiya da ita ba ta furta, "Hudai, idan baka saki Jannat ba sai na tsine maka. Saliha, kama min ita please dan Allah. Saliha, kar ta mutu. Jannat ba ta numfashi, ya kashe ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kama min ita, Saliha. Iya rudewa Hajiya Sadiya ta yi, bata ma san me take furtawa ba tsabar ɗumaucewa da ta yi. Miƙewa ta Hajiya Saliha ta kama mata Jannat suka fita daga falon suka saka ta a mota, inda Nuwaira ta bi su da murmushin jin daɗi, murmushin nike da nasara a wasan. Kai tsaye asibiti suka wuce da ita. Da sababbin gudu suke tafiya. Jan motar suke kasancewar ganin su cikin tashin hankali. Babu daɗewa suka isa asibitin daidai lokacin. Anwar ya zo asibitin kasancewar ya makara. Aljannatu bata ji daɗi ba. Yana fitowa daga motarsa ne ya ga shigowarsu. Wajen su ya nufa cikin tashin hankali, ganin Jannat cikin wannan yanayi ya yi masifar ɗaga masa hankali. Cikin tashin hankali yake faɗin, "Mom, me ya same ta? Anti, faɗuwa ta yi ne?" Gaba ɗaya ya mamanta shi likita ne. Cikin kuka da tashin hankali Hajiya Sadiya ke faɗin, "Ya cuce ni, ya ci min mutunci, ya kunyata ni. Anwar, ka taimake ni kar yarinyar nan ta rasa rayuwarta. Idan hakan ta faru zan riga ganin kaina a matsayin mara tausayi, a matsayin ni na kai ta hakan ta faru, a matsayin ni na jefa ta cikin wannan yanayi." Kuka take sosai kafin ta rufe baki sai ga nurses da abin tura marasa lafiya suka ɗaura Jannat da aka yi, ko motsi ma Jannat ɗin ba ta yi. Tura ta suka yi da gudu, Anwar ya bi bayan su, bai san ma inda yake jefa kafa ba. Wayarsa ya ciro ya kira, "Dr. James, please, akwai mara lafiyar da su Aisha za su kawo yanzu. Ka duba ta please, ina nan zuwa." Sannan ya katse wayar. Hajiya Sadiya da Hajiya Saliha da suke biye da shi baya su ma zuciya farar raɗaɗi, musamman Hajiya Sadiya da take jin za ta iya tsinewa Hudai saboda abin da ya aikata mata. Haka suka yi sai emergency aka shigo da Jannat, su kuma suka tsaya daga waje. In ban da rawa babu abin da jikin Anwar yake, ba ma zai iya duba Jannat ba, dole sai bawa sauran doctors ɗin waje suka fara aikinsu. Hajiya Sadiya da kukan ma ya gagara zuwa yanzu domin bala'i ya kai bala'i, tashin hankali ya kai inda ya kai, zaune kawai suke ba mai cewa uffan. Ji take ina ma ba Hudai ba ne ɗanta, ina ma Anwar ne ɗanta. Badda ba ta haifi Hudai ta sha wahala kansa ba, ina ma duka wannan mafarki ne. Anya za ta iya yafe ma Hudai abin da ya mata kuwa? Bai kyauta mata ba, ya watsa mata ƙasa ido. Yanzu wannan ina ranar haihuwarsa. Tsawon awa 3 sannan Dr. James suka fito ofis, kawai ya wuce. Anwar ya bi bayansa da Hajiya Sale. Hajiya Sadiya kam tana ƙasa ta kasa tashi don kawai tana tsammanin zai iya ce mata Jannat ta mutu ne. Bayan sun zauna a ofis ɗin ne James ya kalli Anwar cikin Turanci ya fara bayani. "Mun samu jinin ya tsaya, numfashinta ya dawo ya daidaita. Sai dai ina son a yi x-ray domin akwai abin da nake zargi kuma nake son tabbatarwa. Cikin awa 2 kawai Anwar a hanzarta a yi x-ray ɗin. Duk da tana bacci amma ina son result ɗin nan da ƙasa da awa 3." Da sauri Anwar ya girgiza kai ya fita, duka ruɗe yake, ba wani jimawa. Ba tashin hankali tunda abu nasu ne maganin a kwaɓe su aka yi wa Jannat x-ray, cikin awanni 2 result ya fito. X-ray gwaji ne da ake yi wa mutum domin gano abin da yake damunsa cikin jikinsa kamar ciwon ƙafa, hannu da sauransu. Ana yi wa mutum hoton ƙwaƙwalwa gaba ɗaya da kunne da idanu da jijiyoyi da suke jikin ɗan adam. Akan iya ganin su sai a san inda matsalar take. Anwar ya ji matuƙar mamaki, ya shiga tunani sosai ganin result ɗin yadda ya fito. Ashe Jannat za ta iya magana? Abin ne ba a ɗauka da mahimmanci ba aka bar shi haka. Abin da result ɗin Jannat yake faɗi shine harshenta a can ciki yake, ba a shimfiɗe cikin baki ba, yana can kusa da maƙogwaro ɗan ƙarami, dole ne sai an yi aiki an fito da shi sannan shi ne kawai matsalar da za ta ji za ta gani, amma magana sai ya zama babu. Akwai mutane da ake haihuwar su a haka amma ba su da yawa, wasu maganar takan ɗan fito, wasu kuma ba ta ma fitowa.
Hamdala sosai ya yi ga mahaliccinsa, bai koma wajen iyayensa ba, wayarsa ya ciro ya kira Abu, bayan gaisuwa ya kora masa bayanin komai, sannan ya ƙara da cewa, Abu, dole sai an fita da Jannat wani ƙasa idan ana son a samu nasarar da muke fata, kuma in ana son hakan cikin gaggawa. Ina zuwa asibitin, cewar Abu cikin sassanyen murya domin Hudai ya ƙure masa tunani. Hajiya Sadiya suna zaune sai ga jiniya Abu ya iso, kai tsaye ya shige cikin asibitin. Ta gaban Hajiya Sadiya ya wuce, kansa tsaye ya shiga ofis ɗin Anwar, inda ya samu su Dr. James. Miƙewa suka yi suka gaida shi, ya amsa fuska a murtuke. Menene solution, cewar Abu. Dama za a fitar da ita Germany ne, kasancewar matsalar ta dole likitocin da suke can su ne suke iya duba mutum, so kuma ana son abin cikin gaggawa. Me ya same ta ne tun farko, cewar Abu. Wallahi Abu ban sani ba ni ma dai. Ba shi labarin komai da ya sani ya yi cikin gamsuwa, ya girgiza kai alamar fahimta, sannan ya ce a shirya tafiya cikin satin nan insha Allah. Dr. James ya ce, Anwar, akwai wani doctor ne, Dr. Kevin, daga Germany ya zo, yana Lagos yanzu haka, ina tunanin matsalar ta zai iya solving, amma na ji labarin nan da one week zai koma. Mai zai hana a kira shi idan zai iya mata wani abu kafin ya koma is okay. Kawai sai a yi, idan kuma babu sai an je can sai mu tafi mu tuntuɓe shi. Abu ne ya ce eh, hakan za a yi, zai iya yiwuwa. Akwai lambar shi? Eh akwai, cewar Dr. James. Anwar da ya karɓi lambar Dr. Kevin, a nan suka yi magana da shi, ya ce masa nan da sati ɗaya zai bar gari, za su iya kawo ta Lagos ko kuma idan ya koma su kai ta Germany. Abu ne ya karɓi waya ya masa bayani sosai, sannan suka fahimci juna, sun tsaida maganar zuwa gobe za su je su same shi a asibitin da ke Lagos. To da bayanin da ya da kyar da lallashi aka samu Hajiya Sadiya ta koma gida, Hajiya Turai ta zo kwana. Washe gari da safe jirgin su Jannat da Hajiya Sadiya da Hajiya Saliha da Dr. James ya tashi zuwa Lagos. Har lokacin Jannat bata farfado ba, bacci kawai take sha. Tana fara motsi suke zarkaɗa mata wata allurar domin tashinta wannan lokacin babbar matsala ne. Cikin kwanaki 2 aka gama ciko-ciko da ke gadon da aikin da za a yi mata gaba ɗaya, aka sa gobe a matsayin ranar da za a dawo mata da harshen ta cikin bakinta. Al'amarin Hudai kuwa rayuwa ta yi musu daɗi, suna cin duniyarsu da tsinke, ya ma manta da abin da ya faru. Jima yake kamar wani sabon jariri, jin shi yake kamar wani sabon jariri, kamar ba shi da wani dangi sai Nuwaira, kamar wani abu bai taɓa faruwa a cikin rayuwarsa ba, kamar iyayensa da 'yan uwansa uwa ɗaya uwa uba, kamar ba a taɓa ɗaura masa aure da wata halitta wai Jannat ba. Sosai yake jin daɗin rayuwarsa da Nuwaira, tare suke fita aiki kullum, amma takan riga shi barin ofis, daga nan ta wuce gidan shashancinta sai isha ta dawo. Hudai bai taɓa tambaya ko damuwa game da inda take zuwa ba. Amarci suke ci kamar ba gobe, iya wuya suna gurzar amarci, suna gurzar juna gwargwado. Dama shi ma ba baya ba ne wajen wannan, kuma sai ya samu daidai shi, sai abin ya zo musu da sauƙi. Duk sha'awar Nuwaira ta sara wa Hudai domin shi ma gwani ne. Yanzu abin nata na neman maza ya yi sanyi sosai saboda tana da babban namiji a gida, iyakarta mata ne kawai. To haka suke rayuwa kamar ta dabbobi, ita ba sallah ba, haka zalika shi ma rabon Hudai da ya sallah tun ranar da aka ɗaura masa aure da Nuwaira ya ma manta da ita da yadda ake yi. Nuwaira kawai ita ke gaban shi, ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ya kyautata mata, komai ta saka shi, shi yake yi mata kawai. Bayan abin da ya faru har Hudai ya mari Jannat ta sume, Hajiya Sadiya na fita Nuwaira ta kira mahaifinsa ta sanar masa komai, sosai ya ji daɗi har da mata kyautar setin gold mai tsada, sannan ya ce ta ƙara himma.
Wannan shine tsani na farko da za su hau domin shiga sun ga sun ƙuntata, sun takura mata, sun bakata zuciyar Hajiya Sadiya. Da haka suka yi sallama da juna. Ta yin nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.